محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
To insha Allah a yau ma dai a ci gaba da gabatar da bayani a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci. Malam zai ci gaba da bayyana mana abubuwan da sai in sun haɗu ko sai in an same su sannan aure yake tabbatuwa ko yake ɗauruwa. In ba manta ba, a shirinmu da ya gabata Malam ya yi bayani a game da yadda ake yin siga. Malam ya gangaro da bayani har zuwa matsayin wali a cikin harkar auren. Muka kwana kuma a gabar da malam yake mana bayani a game da wannan gaba ta wali da ake buƙata kafin aure ya tabbata. Ga kuma malam zai ci gaba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa baki ɗaya. Muna bayani akan abubuwa guda biyar da suke tabbatar da ingancin aure da cikarsa. Abu na farko muka ce muhallin ɗaurin aure shine mijin da matar da za a ɗaura wa auren. Abu na biyu shine waliyi wanda shine zai bayar da matar. Abu na uku shine sadaki wanda za a ba wa matar. Sannan abu na huɗu shine sigar ɗaurin aure na baka na karɓa. Sannan abu na biyar shine shaidu da za su halarci ɗaurin auren ko bayan an ɗaura ko kafin a ɗaura, a gaya musu ko inda za a ɗaura. Cewa wane ya auri wance, ku zama shaida, ko me ya taso a harkar auren nan ku ne shaida cewa matarsa ce kuma ku ne shaida cewa mijinta ne. To waɗannan abubuwan guda biyar su ne wanda muke bayani, muka tsaya a kan wali.
Na'am.
Cewa shi wali shi ne wanda zai aurar da mace. Kuma mun yi bayani a mazhabobin nan guda huɗu, kowace mazhaba ga bayanin da ta yi akan wane ne ya fi cancanta idan aka zo aka samu waliyai da yawa.
Na'am.
Wanda har mun yi bayani akan idan waliyai guda biyu suka aurar da mace kuma dukkansu ɗaya kuma a lokaci ɗaya, to wanda ya fara gabatar da ɗaurin auren nasa ne ya yiwu, na biyun bai yiwu ba, domin an riga an ɗaura mata aure, shi ya ɗaura nasa daga baya.
Na'am.
Idan ko wali mai ƙarfi da wali mara ƙarfi, kamar baban mace da ɗanta, ɗanta ya ce ga wanda za ta aura, babanta ya ce ga wanda za ta aura. Sai shi wannan mai neman aurenta ɗin ta hanyar ɗanta ya biyo ta wajen ɗan, shi ko mai neman aurenta ta hannun babanta ya biyo ta hannun baban. A ƙarshe sai baban ya ɗaura mata aure da wancan, shi ma ɗan ya ɗaura mata aure da wannan. To auren wa za a zartar, tunda an samu jan daga tsakanin ɗa da uba na ita wannan matar akan wane ne fi cancanta ya ɗaura mata aure? Malamai sun faɗa da mazhaban mu ta Malikiya da mazhaban Malam Abu Hanifa sun tafi akan cewa ɗa ɗin shi ne za a zartar da nasa auren, domin shi ya fi cancanta ya aurar da mace fiye da babanta.
Na'am.
Wanda mun ji kuma a mazhaban Malam Shafi'i da Malam Ahmad, su kuma suna ga uba ya kamata a gabatar akan ɗan mace. To dai mun ce ƙaulin Malikiya ya fi ƙarfi. Dalili shine ɗa ya fi tausayin babarsa fiye da babanta, kuma ɗa ya fi son uwa fiye da babanta.
Na'am.
Saboda haka shi uba so yake ya kai ta ko'ina don ya rabu da nauyi. Shi kwa ɗa yana ga ina ya kamata babarsa ta zauna, wa ya kamata ta aura. So da haka ne ma za ka ga wasu ‘ya'yan in uwarsu ta auri wanda bai dace ba sai ga suna fushi da shi, suna faɗa da shi. Har ma wasu ma sai ka ga suna ga ƙara uwarsu ta zauna ba ta yi aure ba tun da mahaifinsu ya rasu. To da haka wannan shine wato game da wannan. Sannan mun yi bayani kan cewa wali yakan iya zama shine mai bayarwa kuma shine mai karɓa.
Na'am.
Misali, mace ta zo ta ce da Allah ɗaura min aure saboda ba ta da kowa. Sai ce to kin yadda in zama waliyin kin ɗaura miki aure? Ta ce eh. Ce to na ɗaura wa kaina. Saboda haka ya halatta ya ba kansa kuma ya karɓa. Sannan mun ce a cikin waliyai ma akwai wanda zai iya auren mace. Kamar misali ɗan amminta, wanda ake kira ammi shine wa ko ƙanin babanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. To wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da babanta da wanda suke uba ɗaya da babanta, to ‘ya'yan waɗannan guda biyun, wato ɗan ammi shaƙiƙi da ɗan ammi li'abin, wato ɗan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da babanta ko wanda suke uba ɗaya da babanta, to ‘ya'yansu waɗannan za su iya zama waliyanta kuma za su iya zama masu aurenta. So da haka kaga anan wali ya zama shine mai bayarwa kuma shine mai karɓa. Aka ce to ya halatta wali ya zama shine mai bayarwa, shine mai karɓa. To tunda ba a aure sai da wali, kamar yadda bayanai suka gabata, to malamai sun duba cewa to wani irin siffofi da kamanni ya kamata wali ya zama. Na farko dai musulunci, dole ne wanda zai aurar da mace ya zama musulmi. Da haka idan ya zama shashin waliyanta waɗanda suke da ƙarfi ba musulmi ba ne, kama a ce mahaifinta ba musulmi ba ne, amma ƙanin mahaifinta musulmi ne, kaga yanzu shi ƙanin mahaifin shi ke da iko fiye da mahaifin. Ko kuma a ce ɗanta shi ne ba musulmi ba, mahaifinta ne musulmi, to kaga uban shi ne wali. Da haka duk wanda yake musulmi a cikin danginta, ko da shi ne na nesa a cikin jerin waliyai, to in an zo aure shi za a gabatar, saboda Allah Ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din. Muminai maza da muminai mata shashin su waliyai ne ga shashi. Tunda an ce waliyai ne, zai iya zama wilaya ta addini da wilaya ta aure. Da haka musulmi shi fi cancanta ya aurar da musulma. Haka nan Allah Ta'ala ce walazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Su ma waɗanda ba musulmi ba, kafirai, shashin su su ma waliyai ne ga shashi. Sannan Allah Ta'ala ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah bai sanya wani tafarki ga kafirai ba akan muminai. Zaka wannan ya shafi kowace fuska. Da haka ne Malam Ibn al-Munzir yake cewa dukkan wanda muka haddato bayani daga gare shi ya tafi akan cewa wannan abin ijma'i ne cewa musulmi ne zai zama wali. Shi ga irin matan da suke zuwa su shiga addinin musulunci wanda ake rasa musulmi a cikin danginsu. To sai mu je su je kotu su yi takarda idan sun kai shekara 18 zuwa sama. Su je kotu su yi takarda cewa alƙali ya ba da dama a ɗaura musu aure. Sai a je wata cibiya ta addinin musulunci sai ta jagoranci ɗaurin aure da wannan shaida ta alƙali cewa ta mallaki hankalinta kuma ta zo ta tabbatar da cewa ta shiga addinin musulunci amma ba ta da wali musulmi. Da haka take so alƙali ya ba ta izini ƙungiya kaza ko malam kaza ko alhaji kaza ya zama waliyinta ko sarki kaza ya ɗaura mata aure. So in aka yi wannan yayi. To kaga wannan shine sharaɗi na farko cewa ya zama musulmi. Na biyu, namiji. Lalle namiji shine wali. Ba za a tafi wajen mace neman aure ba. A je a ce hajiya muna neman auren ƴarki wance, ta ce na baku, a ce an karɓa. To dole ita hajiyan nan sai dai ta wakilta wani cikin danginta. Ko ta ce to ku tafi wajen malam wane, na wakilta limamin guri kaza ko mai sarauta kaza ko alhaji kaza ko ɗan kasuwa kaza. Ku je ya ɗaura auren. Kaga haƙƙinta ne tunda ita ce take ƙila ta rage kaɗai a cikin dangin matar wanda za a je a nemi aure a gurinta. Ita kuma sai ta wakilta namiji ya bayar in ba su da dangi namiji. Amma ita wannan matar ba za ta zama ita ce mai bayarwa ba.
Ba za ta zama wali ba.
Ba ta zama waliyya ba. Ko da ita ce waliyar a cikin dangi ita kaɗai ta rage, to sai dai ta wakilta wani malami ko wani sarki ko alƙali ko wani babban mutum dai ya zama shi ne ya wakilce ta wajen ɗaurin auren, shi ya bayar ba ita ba. Sannan na uku, ya zama mai hankali. Idan aka ce waliyin mace, wato ɗanta ko ubanta ko waɗanda muka lissafa ɗin nan su 10 cewa su ne waliyai. To in aka samu ba shi da hankali, to ba zai zama wali ba. Domin wanda ba da hankali shi ma ai bai san maslahar kansa ba, ta ƙaƙa kuma zai san maslahar wani. So da haka in aka ce waliyinta mahaukaci ne, to sai a duba wanda yake ƙasa da shi mai hankali cikin danginta sai ya ɗaura mata aure. Sannan na huɗu, ya zama ya balaga. Idan da mace tana da ɗa amma bai balaga ba, kuma ga babanta, to kaga babanta ne fi cancanta. Duk da mun ce ɗa ya fi cancanta, to amma ɗan bai yi hankali ba. Don haka anan uba ya fi shi cancanta. Ko kuma tana da ɗa ɗin tana da ɗan uwa, ɗan uwan nan nata ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to kuma tana da ɗa, amma ɗan nata ƙarami ne. To shi wannan ɗan uwan nata shi ya fi cancanta ya aurar da ita fiye da ɗanta, domin shi bai riga ya yi hankalin da zai jagoranci auren babarsa ba. Sannan na biyar, malamai suka ce dole ya zama ɗa ba bawa ba, domin shi bawa ba shi da shugabanci a hannunsa tunda shi kansa mallakar wani ne. To kaga wanda yake mallakar wani ta ƙaƙa kuma zai iya jagorantan kasancewar ya aurar da wata mata. To saboda haka wannan duk matsaloli ne da malamai suka yi bayani kan cewa wali wajibi ne ya cika wannan sharaɗin.
To wasu ma sukan ƙara da cewa kada ya zamo fasiki. Abin da ake kira fasiki shine ya zama mashayin giya ko mazinaci ko ɗan caca ko ɗan luwaɗi ko dai wanda ya shahara da wani abu mummuna. Aka ce to in mutum ya zama shine waliyinta, shi wannan fasiki ne, duk gari an sani. To za a je haka ya ɗaura mata aure, ko kuwa tunda ya zama fasiki wannan damar tasa ta faɗi?
Ta saraya.
Ta saraya, sai a nemi na bayansa ya zama shi zai ɗaura mata aure ko da ku a nesa yake. To a nan malamai sun tattauna cewa shin za a sharɗanta irin abin da ake sharɗanta a wajen shaida, tunda kaga wanda za a karɓi shaidarsa sai ya zamo adali. To ake ga cewa da wali da mai ba da shaida hukuncinsu ɗaya ko suna da bambanci? Tunda masu shaida an ce su zama adalai. To shi ma wali sai ya zama adali? Idan haka ne, to kaga kenan fasiki ba zai jagoranci aurar da mace ba. Kuma abin da ake kira adali ba wai mai karatu ba, kamammen mutum mai mutunci. Shi ne wanda siffofinsa guda biyar suka bayyana na halayya da kuma siffofi guda biyar na halitta. Ya zama musulmi, kaga kafiri ya fita. Ya zamo mai hankali, kaga mahaukaci ya fita. Ya zamo balagagge, kaga yaro ya fita. Ya zamo ya kuɓuta daga aikata fasikanci, kaga fasiki ya fita. Sannan kuma ya zama na biyar, baya aikata abin da ke zubar da mutunci. Wato irin shashasha yana shan rake akan hanya yana tafiya, ko yana yin wani abu na shashanci wanda da ka gani dai ka san wannan ba nutsatse ba ne, ba mai cikakken hankali da nutsuwa ba ne.
Haka ne.
To sannan kuma ya zamo kai ya zamo wato wanda ba a san halinsa ko ɗabi'arsa ba, kai ya zama majahulul aini ko ya zama majahulul hali. Ba a san halinsa ba ko kuma ba a san wane ne shi ba. Ko kuma ya zama cewa yana aikata wata bid'a mufassika ko mukaffira, abin da zai iya kai shi ga kafirci ko kuma yake kai shi ga fasikanci. Kada ya zama kuma wato maƙaryaci. Duk da wannan a ilimin hadisi ne ake sharɗanta wannan, kai ya zama maƙaryaci ko wanda ake tuhuma da ƙarya ko kuma mubtadi, kai ya zamo wato kazib ko muttaham bil kadhib ko fasik ko kuma majahulul aini ko majahulul hali. To waɗannan duka dai abin da ake so mutum ya zamo yana da mutunci, wanda shi kansa an zo ɗaura aure ƙofar gidansa jama'a za su ga cewa wannan ya cancanta ya jagoranci wannan ɗaurin auren. Ina ga wannan hikima ce ta sa ake sa malamai su jagoranta. Sai ka ga waliyin sai ya gayyato malami. Abin da ke kawo malamai ɗaurin aure abu biyu ne. Na farko, su zama shaida kan cewa an yi abin nan daidai, tunda mafi yawa ba kowa ne ya san me ya kamata a yi ba. To su malamai su zo su sa ido a wajen ɗaurin aure, su za su haɗa wali da wakili su tabbata an yi siga, an ba da sadaki, an sa shaidu. To in an zo wani sai ka ji sun raɗa wa malamin cewa malam a ɗaura mata aure. Kaga kenan an wakilta shi malamin ya ɗaura aure. To malami shaida ne, kuma ana iya wakilta shi, wali ya wakilta shi ya ɗaura aure. Wannan shi yake kai malamai wajen ɗaurin aure don su tabbatar, sannan kuma an gama su yi addu'a na zaman lafiya da samun albarka da 'ya'ya na gari.
Na'am, amma kamar ta wajen fifiko haka akramakallah, kamar yadda al'ada ta gudana yanzu za ka ga ƙanin mahaifin 'ya ko wan mahaifinta shi yake ɗaura mata aure, har za ka ji ana cewa wane shi ne maɗaurin aurenta. Shi wannan ƙanin mahaifin ko wan mahaifin shi ya fi cancanta sama da mahaifinta, ko ko shi mahaifi shi ne a farko?
Mahaifi dai kamar yadda muka yi bayani, ɗa da mahaifi su ne waɗanda ake jin wa ya fi wani. Mun ji mazhabobin da suka fifita ɗan mace balagagge a kan babanta, da wanda suka fifita babanta a kanta. Kaga kenan sai in ba waɗannan ne ake neman wani. To amma na ga wannan abin da ake yi kamar wani abu ne na zumunta. Sai ka ga maimakon a ce kai ka aurar da 'ya'yanka, wancan ya aurar da 'ya'yansa, sai ka ga a dangi sai a zaɓi babba. Ko dai uba ne ko babban yaya ne, sai zama duk 'ya'yan a gidansa ake ɗaura aure. Ko kuma wannan ya aura na wannan, wannan ya aurar da na wannan. Ba wai shari'a ce ta ce sai an yi haka ba. Amma na ga mutane sun yi haka ne domin su ƙara ƙarfin zumunta tsakanin juna.
Zumunci.
To kaga inda wannan niyya aka yi babu laifi. Amma in ana nufin an ƙwace maka dama, baka da iko ka aurar da 'yarka sai dai wanka ko ƙaninka zai aurar. To wannan shari'a ba ta yadda ba, don ya za a ƙwace maka damarka a je a ba wani? In ma an ƙwace maka baka so ba ko ba da yadda ka ba aka aurar da ita, auren akwai alamar tambaya a kansa.
Kuma irin wannan malam yana gudana don an ce akwai inda in mahaifin 'yar ba shi da abin hannu haka, ba shi da hali, sai zamana akwai waɗanda ma ake aurar da 'yar ma ba tare da an yi shawara da shi ba.
To kaga wannan ai ƙarshen wulaƙanci kenan, a turo maka cewa an aurar da ‘yarka. Kai baka da ta cewa. Kuma gaskiya ne hakan yana faruwa, musamman ga waɗanda ba su da hali, sai wani babba ko wani mai matsayi ko mai mukami ko wani malami ko wani hamshakin mutum a cikin dangi sai ya mallake kowa. Shi yake aurar da ‘ya'ya, shi yake bayarwa, ubanta ma ba tare da ya sani ko kuma an sanar da shi ba ko an ba shi haƙƙinsa ba. Amma idan uba ne ko aka ga shashashan uba ne, tunda wani uban shashasha ne, in kuka ƙyale shi sai ‘ya'yan su lalace. To ‘ya'yan uwa suka ga cewa wannan uban shashasha ne, kamata su ɗebe ‘ya'yan nan don idan ‘ya'yan suka yi abin tsiya, ai duka dangin za a zaga. To kaga a nan ba za su bari sai ranar da shi ya shirya ba. Sai su je su aurar da ‘ya'yan ga waɗanda suke buƙata domin su kare mutuncin ‘ya'yan da yaran. Ko kuma ya zama mahaukaci ne, ya haukace, baya cikin hayyacinsa. To kaga wannan ba za a saurari yardarsa ba. Za a iya aurar da ‘ya'yansa a kowane lokaci. Ko kuma ya zama cewa baya nan, wato ya yi tafiya ko ya ɓace ko an neme shi an rasa. Kaga idan ‘ya'yansa suka kai lokacin aurarwa, a cikin waliyan da suka rage wanda suke ƙasa da shi suna iya aurar da su saboda wannan maslaha. Amma dai mutum yana da damarsa, ba shi ya ba da damar ba, ba kuma ya ba da damar ne da daɗin ransa ba. A dinga masa kama karya ana aurar da ‘ya'yansa ba tare da an tuntuɓe shi an ji ra'ayinsa ba, wannan kama karya ne, kuma zai iya ma tashin auren ko ya dakatar da auren, ko kuma a ce auren ma bai yi ba a wasu lokuta. Domin in ya ce tilas aka yi masa, aka ƙwace masa dama, tunda mun ce akwai ikhtiyar, akwai ikhtiyar, akwai rida, akwai zaɓi, akwai yarda. Idan mutum ya zo ya tsare mutum da wuƙa ko da bindiga ko da wani abin lahantarwa ko abin kashewa, ya ce masa in baka aura min ‘yarka ba zan ji maka rauni ko zan kashe ka ko zan lahanta ka. Saboda tsoron ɗayan ukun nan sai ya ce na baka ita. To a shari'a bata bayu ba, tunda an ƙwace masa yardarsa. So babu ba yadda za a yi a tilasta wali ya aurar da ‘yarsa. To haka nan kuma abu na biyu ya zama cewa ba a bashi zaɓi ba, cewa kawai dole ka aurar da ita ga wannan. Shi kuma akwai wanda yake so ba wannan ba, kuma wanda ya fi cancanta. To kaga a nan shi ma in aka yi masa dole ya haka, shi ma abu na ɗin bai yi ba. To amma akwai lokacin da ake ƙwace wilaya daga hannun mutum. Akwai wanda zaka ji ya ce shi ba zai wa ‘yarsa aure ba, sai ta samu wani irin mutum na musamman da shi yake ya gamsu da shi, ko kuma ya sa wasu sharuɗa da dokoki. Ita kuma yarinya gashi manema suna ta fitowa, sannan kuma gashi tana daɗa gandamewa. To sai dangi suka ga cewa in aka dakata uban can, saboda gurin da ya sa a kan ‘yar, lalle za ta iya samun matsala, to ana iya aurar da ita. Wanda mun taɓa samun irin wannan, wata yarinya shekara kusan 10 mahaifinta ya ƙi ya aurar da ita. Ta samu wanda take so, amma shi mahaifin ba wannan yake so ya ba ba. Kuma an ce ya faɗi menene dalilin da ya sa ba zai ba wa wannan ba. Idan dalili ne na shari'a, kaga yana da hujja cewa ba za a tilasta maka ka aurar da ‘yarka ga wanda bai cancanta ba. To amma an ce ya faɗi illar da ta sa ba zai ba wannan ba. Sai ya ce ai ya ce masa ya auri ƙanwarta ne ba ita ba. To shi kuma ita yake so, ita ma shi take so, ƙanwar ita ba ta son sa, shi ma ba son ƙanwar, yar yake so, yar take son sa, yawwa. To sai ce shi kuma ba za a yi haka ba. An tura dukkan waɗanda za a iya zuwa a je a lallashe shi, abu ya gagara. Hatta kai yarinya ta shekaru a haka tsakaninta da wannan ko babu aure. To saboda haka kaga a nan dole ne a ƙwace wannan damar daga hannunsa, tunda tana da wa sai aka ƙwace damar daga hannunsa, tunda an fahimci kawai mugunta yake mata ya halakar da ita. Saboda haka sai aka mai da ita hannun ɗansa yayanta, shi ne ya jagoranci ya ba da dama aka ɗaura mata aure. To kaga irin waɗannan duka suna tasowa, waɗanda ake samun rigima tsakanin wali na kusa da wali na nesa, ko kuma wani waliyin ya yi tawaye ya ce ba zai aurar da mace ba alhalin ta samu wanda ya cancanta ko ya aure ta. To haka nan wali lokacin da aka tashi ko da an saki mace sai kuma aka zo za a mai da ita. Nan ma wali sai ya dage ya ce shi sam ba za ta koma ba. To Allah ya ce ba wala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Kada ku yi adlo, wato ku ƙi, ku yi tawaye, ku ce ba za a aurar da ita ko ba za ta koma gidan mijinta ba. Alhalin sun riga sun daidaita da mijin, ita ta gamsu, shi ya gamsu cewa za su koma. To a nan Allah ya ce wali bai halatta ya yi tsallen baɗake ya ce sam bai yadda a yi wannan ba.
Haka ne.
To kaga kenan wali yana da damarsa, ita ma da ake jagoranta tana da damarta. Kamar yadda muka faɗa, dole ne wali ya tuntuɓe ta.
Cewa wannan da zan aura miki, kin yadda kina son sa, kin gamsu da shi, kin gamsu da halayensa? Ni dai bincike na, tunda mun ce wali shi zai yi bincike akan mutum. Baya halatta mutum ya fito neman auren ‘yarka ba tare da ka yi bincike akan abubuwa guda uku ba kamar yadda muka yi bayani. Ka yi bincike akan asalinsa, ɗan wace jiha ne, ɗan wace ƙasa ne, ɗan wace ƙabila ne, ba wai dan ba a ba ɗan wata ƙabila ba. Kowace ƙabila yana da dama ya auri kowace ƙabila a musulunci. Baƙi ya auri fara, fara ta auri baƙi, balarabe ya auri bahaushiya, bahaushiya ta auri balarabe, duk waɗannan ana yi. Ɗan ƙabila kaza ya auri ‘yar ƙabila kaza, mai kuɗi ya auri ‘yar talaka, talaka ta auri mai kuɗi, duk wannan bambance-bambancen a musulunci ba a la'akari da su ba. Bambancin shekaru ma duk baya hana aure. A ce mijin ya girmi matar ko matar ta girmi matan ko a ce kansu ɗaya, duk wannan ba matsala ba ne. Don a wasu lokuta za ka ga ana ganin kamar bai kamata mutum ya auri wacce ta girme shi ba, ko wacce shekarunsu kai ɗaya ba. Da kuma shari'a ba ruwanta da wannan. Ko shi mijin ya girmi matar ko ita matar ta girmi mijin, in dai har sun daidaita yadda za su gudanar da rayuwarsu a haka, musulunci bai ƙaidin wannan da wannan ba. To ta wannan ɓangaren kenan. Haka nan kuma wajibi ne shi waliyi ya bincika sana'ar mutum. Domin akan samu wani ya zo bai da sana'a, sai ka amince ka aura masa yarinya kuma kai ne za ka dinga ci da ita daga gidanka. To kaga an yi ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Ka aurar da yarinya kuma har yanzu wahala da nauyi yana kanka. Ciyar da ita a kanka, magani a kanka, karatu a kanka. Kuma da an haihu sai ya zo ƙofar gidanka ya ce ba shi da ragon suna. To kaga wannan bai kamata mutanen da ba su da sana'a, ba su da aikin yi, a dinga ba su aure ba, domin nauyi aka ɗaura musu, kuma bai kamata a ɗora mutum nauyi ba zai iya ɗauka ba.
Haka ne.
Duk da akwai hadisi da ake kafa hujja da shi cewa wai wani yana cikin talauci an ce ya ƙara aure, ya shiga talauci dai aka ce ya ƙara aure. Wannan malamai sun ce wannan hadisi bai inganta ba, kamar yadda bayani ya zo a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa. Cewa wannan hadisi ba ingantacce ba ne, domin ai an san aure mabuɗin arziki ne, amma kuma mutum ya zama yana da aikin yi. Ta hanyar aikin yin ne Allah zai buɗe masa arzikin. Wanda baya aikin komai ta ƙaƙa zai samu arziki? Ai Allah ta'ala ya ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Idan an gama sallah ku yaɗu a ban ƙasa, ma'ana ku tafi neman arziki. A wani gurin ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Wasu suna yawo a ban ƙasa don jihadi, wasu kuma suna yawo a ban ƙasa don neman arziki. Saboda haka tashi in taimake ka, kamar yadda Bahaushe yake cewa, ka tashi ka zabura ka kama aiki, sai Allah subhanahu wata'ala ya shige maka gaba ya taimake ka. Saboda haka wannan ya kamata waliyai su dinga bincika asalin mutum da sana'arsa. Sannan abu na uku shine a bincika addinin mutum da halayensa. Addinin mutum shi yake nuna yana jin tsoron Allah, ya yi riƙo da addini, yana sallah. Mun sha samun mata sai an yi aure su ce sun gano mijin yana shan giya, ko mijin nan mazinaci ne. Yanzu akwai wacce take cewa mijinta ta tabbatar yana zina, yana neman matan banza, tunda shi ma mutumin banza ne a waje. To wannan ya sa take tsoron kada ya je ya ɗauko wata cuta ko wani annoba daga cikin cututtukan da suke yaɗuwa ta hanyar jima'i, ya zo ya saka mata ita tana aure ya kashe ta. Kuma mun ga wannan da yawa, mata da yawa bayan rasuwar mazajensu aka zo aka bincika aka ga cewa mazan cutan ƙanjamau ta kashe su, kuma sun sa wa matansu na aure. Kaga kenan cin amana aure yana daga cikin babban musifa. Lalle a tabbatar wanda za a ba aure ba mazinaci ba ne, ba kuma ɗan ƙwaya ne mai shan giya ba. Domin mutumin da ya sha giya ko yake shan kayan maye zai iya zuwa ya nakaɗa wa matar duka, ko ma ya zama dalilin salwantar rayuwarta gaba ɗaya. To kaga wajibi a kiyaye wannan, cewa lalle mutum ba fasiki ba ne, a bincika addininsa, ko za a bincika halayensa. Ba mara kunya ba ne mai tsaurin ido wanda zai iya zuwa ya ci mutuncin matar, ya ci mutuncin iyayenta da ‘yan uwanta da danginta, ko kuma wani bala'i ya ta biyo bayan auren, kuma gashi an fara tara ‘ya'ya, a rabu, a tozarta ‘ya'ya, a zauna ko mace kullum tana cikin baƙin ciki da tashin hankali da kuma hauhawar jini saboda irin musifa da take gamuwa da shi a gidan miji.
Na'am, to Allah ya tsare ya tabbatar mana da dukkan alkhairai, amin summa amin. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا.
نوره سطع في المدينة.
من سجد سجوده، من شاد.